Tafa ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon wannan cikakken bidiyon da kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla ya dai sake sakowa a daidai lokacin da ake bukukuwan Kirsimeti, wato a ranar Laraba 25 ga watan Disamban shekara ta 2024, inda dai kasuwar goma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya dai saki wannan bidiyo na gargaɗi akan cewa tabbas za su fara kashe mutanen da ba su ba su gani ba cikin wannan sabuwar shekara, matuƙar idan gwamnati bata amince ta sako musu iyayen nasu sama da mutum 5 da ta kama ba, da kuma wasu bayanai da kasuwar goma ɗan bindigan Bello Turji duk da yake yi. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda al'ummar Idi da Rambaɗawa suke ƙara kira ga gwamnatin Najeriya da kawo musu ɗauki akan irin abin da Kallamu babban kasuwar gwamnati ɗan bindiga kuma kazalika Aminu Bello Turji yake musu a wannan yankin ƙaramar hukumar a yankin jihar Sokoto, inda yake ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Shi sai dai muke so da ku gyara zama tsab domin kallon wannan cikakken bidiyon har ƙarshe. Sannan dan Allah za dai mu so da ku yi sharing na wannan bidiyo domin ƴan uwa su ma su ji irin halin da ake ciki domin su ci gaba ta ƙasar ta Najeriya da addu'o'i. Sannan idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Rana da muke ciki
Yau Laraba.
Muke ciki ranar Laraba 20 da shekara ta 2024, watan 12 na watan Agusta na da kwana 25. Sunana Muhammadu Bello Turji. A duk duniya muna maku fatan alkhairi. Insha Allah muna cikin ƙoshin lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kama wannan lokaci. Dama al'ummar duniya ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, muna son dai ne mu tura saƙo zuwa ga al'umma da ke jihar Zamfara da Sokoto, saboda wasu magunguna da muke ji suna faruwa da wasu abubuwa ma da muke gani a idonmu a zahirance da ke faruwa. Saboda haka muke tunatar da mutanen da ke ƙaramar hukumar mulkin mu ta Shinkafi cewa insha Allah muna tabbatar masu wannan ibtila'i da suke son su jawo muna, wannan kashe-kashe da suke son su tura muna na tsakaninmu da suwa. Muna kira gare su kamin wannan ba sabuwar shekara ta bayyana ta 2025, muna kira gare su su ba mu yan uwanmu da suka tsare suna hannunsu. Idan ba haka ba, muna tabbatar masu cewa shekara ce wadda za mu buɗe ta da yaƙe-yaƙe tsakanin mu da su. Saboda haka muna tabbatar masu ba gudu ba ja da baya, wani wanda za su kashewa su kashe shi, ba mu jin tsoro. Amma muna mai tabbatar masu wannan wanda ya sa suna kama muna yan uwa da sunan cewa za su kama barayi ko su yi mi, to muna tabbatar masu cewa insha Allahu sun bidi a kashe mu yan Shinkafi yan uwa, kuma sun bidi a kashe mu yan Shinkafi su biya kuɗin garkuwa da mutane da an ka saba yi da su. To muna tabbatar masu wannan abin da suka gani kamar ya ƙaura gare su zai zama masu sabuwa sabo fil a cikin leda shi daga wannan sabo shekara da za mu shiga insha Allah. Amma idan suna son su kauce ma wannan matsala tsakaninmu da su, sun san yan uwanmu da suka sa aka sanadiyar aka kakkama Shinkafi aka je da su. Idan ba haka ba, ba gudu ba ja da baya. Mun je shugaban sojoji, kai kana hituwa ka ce Edward Buba kake, ka samu ɗaki ka shige da Allah. 'Yan Najeriya sun saba 'yan Najeriya kunya wallahi. Ka ce wai ka zo fagen daga kun fafata kun kama mutane, a ina kai fagen dagar? A ina ne kuka yi ba ta kashin mai zafi? A Zamfara muke fa, a Sokoto muke, kuma mu kake gaya ma wagga maganar. Ka kama uwayenmu ka ce wai ka kama wai mataimakanmu, uwayenmu ka kama ka ce ka kama mataimakanmu. Ka dubi dattawan da ka kama, duk ba wanda bai kai shekara 75 ba. Amma wai ka dibe ne wai ɗan shekara 35 wai ka ce wa mutane ka kama mataimakana. Edward Buba, ka sa abin da kake faɗa wa mutane. Kai ma in ba ka iya zuwa fagen daga, To ka samu ɗaki ka shige ka bawa mutane ƙarya. In ka fito za ka ji kunya ga idon mutane. Don hakan ga muna kiran ka ka bar daina ɓata masu sojojin Najeriya, ka daina ɓata masu suna, ka ce wai kun fafata, to ka gabatar da makaman. Muna son ka gabatar da makaman da ka ɗauka wurin fafatawa ko ka ga yanayin hankali sai ya fahimta da ka fafata da mu. Mu ba wata fafata da kai, yan mu asibiti ka zo ka ɗauki wasu, wasu kuma kasuwa ka kama su. Babu inda muka fafata da kai. Ƙarya kake, ƙarya kake, ko kai awwa ƙarya kake. Kuma in fafatawa kake so da mu ba da uwayenmu ba, ya ka san inda muke. Ka zo mu fafata da kai, ka san mu, ka san mu. A saboda haka muke kiran ku al'ummar Shinkafi da kewaye da Isa da Zurmi. Muna mai tabbatar muku insha Allah wannan sabon shekara idan dai ba ku ɗauki mataki ba na waɗannan karnukan da ke sanadin ana kashe ƴan uwanmu don mu zai mu kashe ku ba, to insha Allah za ku samu abin da kuke buƙata a wurin mu. Insha Allah dama kashe mutane mun iya, mun saba, mun koya. Kuna ganin mu ba ƙauyu, muna ganin ku itacen hawa. Saboda haka duk wani gari ya bijira umarninmu, kamar wannan kangon za mu mai da wannan gari insha Allah. Kowane gari ne ku, kowane gari ne insha Allah sai mun mai sai kango. Ai mutane ake mulka ba dabbobi ba. Ya sojoji za su je su samu mutane asibiti su ta kwasa su ce sun kashe 'yan ta'adda? Ba sai ga 'yan ta'adda suke ba, su je su ta ƙarya ƙarya. Ko kuma 'yan Najeriya ku zo ku zura masu ido. A ba da Allah da Annabi ku faɗa masu gaskiya su daina maku irin wannan alfasha, suna sa ana kashe maku abun nan. Su je su nemi mata suke iya kashewa da ƙananan yara, su sa jirgi su jefa masu bam. Amma wai mai bindiga, kai mu mun riga mun yi gaba. Sannan kai gwamna Dauda Lawal Dare, mun zo kanka, ka ce wai kai dan ta'adda ya juta ya mi sannan ka zo ka ba da. To ai mu da ma ba yan ta'adda ba ne, sunan mu kuka bata. Sannan wai zancen ka ce mu ji wuta mu zo mu baka bindigar mu, a ba dare ka yi dare wallahi. Sunanka ne wannan Dauda Lawal Dare, ya ma ka yi dare wallahi, ka yi dare. Kai da ka zo ka samu ka tuna wasu shekarar ka biyu. Ni nan da ka ɗauki yan kwamiti an ka ce ba su iyawa, ce kai ƙarya ne, sati 2 wata 3. Yanzu duk zaman nan faran za ka faɗa mai ya tabbatar ƙarya kake, ba ka iyawa, ba ka iyawa, ba ka iyawa, kuma ba ka hana jiha ta zo ta zauna lafiya. Saboda haka muke kiran ku.
Kun dai ji irin kalaman da kasuwar goma ɗan bindigan yake yi da kuma irin gargaɗin da yake akan wannan sabuwar shekara da muke yunkurin shiga, wanda dai bai fi saura kwanaki 5 mu shiga cikin wannan sabuwar shekara ta 2025 ba. Kun dai ji irin furci da kuma kalaman da kasuwar goma ɗan bindigan yake yi, inda dai dubbanin al'umma suke mamaki akan cewa wai kasuwar goma ɗan bindiga har ya dinga faɗan inda yake, yana faɗan jiharsa, yana faɗan ƙaramar hukumar da yake, amma kuma cewa har yanzu an gaza kamo shi. Idan aka ce za a waiwai baya can lokacin 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar Boko Haramun, ai su kwata-kwata ma ba a ma san takamamme a inda suke ba. Amma wa'innan kuma sun faɗa inda suke, kuma masu sauraro kun san inda suke, amma kuma har yanzu dai an gaza kamo su. To fa tabbas lamarin fa sai dai a ci gaba da addu'a ga Allah subhanahu wataala har Allah ya kawo ɗauki, Allah ya shirye masu taimaka musu in masu shiruwa ne, in kuma ba masu shiruwa ba ne Allah ya fi mu sanin yadda zai yi da su. Ha kuma zalika dai idan muka koma yankunan Idi da Rambadawa da ke jihar Sokoto, inda dai al'ummar wannan yankin suka nemi gwamnati da su kawo musu ɗauki akan irin zaluncin da Kallamu yake yi musu a wannan yankin. Mazauna garuruwan Idi da Rambadawa a yankin Gobir da ke jihar Sokoto sun roƙi hukumomi su tsoma baki don kuɓutar da su daga zaluncin 'yan bindiga. Mazauna garuruwan sun nuna damuwa kan halin da suke ciki kan zaluncin Kallamu, wani sanannen shugaban 'yan fashi kuma aminin kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji. Rahoton Zagazola Makama ya ce Kallamu ya zama kamar wani mai mulki a yankin, inda yake tafiyar da harkokinsa ba tare da tsoro ba, kuma ya mayar da hukumomin yankin ba komai ba ne. Ya zama tamkar shi ne basarake kuma tamkar su ne gwamnati, domin duk abin da ya yi yake so shi ake aiwatarwa don dole. Matuƙar in kuka ce ba za ku aiwatar ba, to fa ɗayan biyu ne: ko a tafi da ku daji a ji a tsare ku, ko kuma a ƙara muku gudu da alburushi a tura ku zuwa barzahu. Allah dai ci gaba da kiyayewa. Wasu mazauna yankin sun bayyana yadda Kallamu ke cin karensu babu babbaka tare da jagorantar ayyukan ta'addanci. Duk wanda ya gan shi yana yawo a Idi yana kama da wanda ya mallaki garin, ba wanda ya isa ya kalubalance shi, ballatana ma a yi wani magana da shi, sai abin da ya ga dama da kuma abin da yake so. Wasu majiyoyi sun nuna cewa Kallamu yana amfani da ikonsa wajen gudanar da aikace-aikacen laifuka a yankin. An tabbatar da cewa ikonsa a yankin yana neman fin na gwamnati, inda ya bar jama'a babu kariya ko damar neman adalci daga hukuma. Duk lokacin da ya zo gari, mutane ko dai su durƙusa masa saboda tsoro ko kuma su gudu don tsira da rayukansu. Ya mamaye garin Garin mutane kuma yana nunawa yana mutanen garin suna rayuwa ne a hannunsu. Al'ummomin Idi da Rambadawa sun yi kira ga gwamnati da hukumomin tsaro su ɗauki matakin gaggawa don dawo da tsaro da kuma kariya ga al'ummarsu. Ya ce, mun roƙi gwamnati ta ceto mu daga wannan masifa, babu inda muka samu mafaka kuma rayuwarmu tana cikin hatsari kullum. Domin fa tabbas kullum sai sun zo sun yi mana barazana, sun nuna mana abubuwan da bai kamata ba, suna nuna mana tamkar su suke da iko, kuma mu ma mun tabbatar da cewa su suke da iko. Muna rayuwa ne a Najeriya amma kuma kamar ba a cikin ƙasar ta Najeriya muke ba, sakamakon irin yadda suke nuna mana ikonsu da kuma irin yadda suke gudanar da abubuwan da suka ga dama. Tabbas muna cikin wani hali yayin da muke buƙatar gwamnati ta kawo mana ɗauki. Haka kuma zalika dai, in ba ku manta ba dai, masu garkuwa da mutane sun kashe Tasu Abdullahi mai shekaru 10 a Jos ta Arewa duk da karɓar naira kuɗi naira 150,000 kuɗin fansa. Rahoton Punch ya nuna cewa an gano gawar yaron a cikin buhu a ranar Juma'a kusa da gidansu, abin da ya girgiza al'ummar wannan yankin. Masu garkuwa da mutane sun yi wa wani yaro ɗan shekara 10 Tasu Abdullahi kisan gilla a unguwar Rikos da ke Jos ta Arewa da ke cikin jihar Plateau. An bayyana cewa 'yan ta'addan sun kashe yaron ne duk da cewa iyayensa sun biya kuɗin fansa naira 150,000 daga kuɗin fansan da masu garkuwan suka nema. Amma kuma 'yan bindigan suka kashe yaron, suka ajiye yaron a cikin buhu a ranar Juma'a kusa da gidansu. Kawun yaron wadda ake kira da suna Aliyu Muhammad ya ce an sace Tasu ranar Litinin 16 ga watan Disamba a ƙofar gidansu bayan an yi masa wayo. Ya ce masu garkuwan sun kira iyayensa bayan kwana 5 suna neman 50,000 na ciyarwa da kuma miliyan 1 a matsayin kuɗin fansa. Bayan doguwar tattaunawa, iyayen yaron sun amince za su biya naira 300,000, amma sun fara biyan 150,000 ta hanyar tura kuɗin ta banki. Abin da ya gagarumin ba al'umma mamaki, wai masu garkuwa da mutane ne har suke iya turo account na asusun banki a sa musu kuɗin fansa a ciki. Amma kuma duk da haka an gagara bibiya. Bayan biyan kuɗin, wata mata ta kira iyayen ranar Juma'a ta sanar da su cewa an kashe yaron kuma an ajiye gawarsa kusa da gidansu. Gawar Tasu ta nuna alamar an sheƙe shi domin an ga jini ya fita daga hancinsa da kuma bakinsa. Rahotanni sun ce an kama wasu mutane biyu da ake zargi da hannu a cikin wannan lamari, yayin da dai rundunar jami'an tsaro suke ci gaba da ƙara faɗaɗa bincike domin zaƙulo asalin waɗanda suka aikata wannan mummunar aika-aika na ɗanyen aiki da suka yi wa Tasi'u, wanda yaro ne bai ji ba bai gani ba aka zo aka masa wannan mummunar ɗanyen aika-aika. Tabbas dai lamarin ta'addancin 'yan bindiga abin da ya za mu ce kusan kullum da ya ƙara girmama yake yi, inda kuma 'yan bindigan har yanzu dai su ma dai suke ci gaba da ƙara fito da wasu sabbin salo irin nasu na ta'addanci, irin yadda suke ci gaba da ƙara kashe mutanen da ba su ba su gani ba, da kuma illata dabannin al'umma da kuma jefa dabannin mutane cikin wani mawuyacin hali. Su dai kun dai ji irin bayanan da wato Bello Turji ya yi akan a sako musu uwaye, domin ya ce ba ma masu taimaka masa ba ne, iyayensu ne aka yi awon gaba da su, wanda kuma ba kuma ta ba dai daga cikin waɗanda aka kama hadda wato Bako Wurgi. Shi kuma Bako Wurgi dai ya riga da ya bakunci lahira a ranar rundunar jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya a cikin wannan sati da ya gabata. Kuma dama Bello Turji ya yi gargaɗi na farko akan a sako su, ba a sako su ba. Yanzu dai ga Bako Wurgi ya sheƙa barzahu, sauran ma suna hannu. Hakan ne yasa Turjin ya ƙara sako wani sabon faifan bidiyo akan a gaggauta sakin sauran. Matuƙar ba haka ba to fa tabbas wannan sabon shekara da za a shiga tabbas za su yi gudanar da mummunar aika-aika da kuma ta'asa. Muna roƙon Allah da Allah ya kiyaye al'ummar wannan yankin, da Allah ya tsare arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya daga sharrin masu sharri, da kawo ƙarshen duk wasu azalumai waɗanda dai ba sa ƙaunar ci gaban ƙasar. Sannan masu taimakawa ta'addanci Allah ya shirye su in masu shiryuwa ne, in kuma ba masu shiryuwa ba ne Allah ya tarwatsa su.